امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Na'am, kamar yadda jiya muka gabatar, Suratu Al-Hujurat sura ce da take magana akan laduba, take koya wa musulmi ladabi, kuma ta fara da magana akan abin da ya shafi ladabi tsakanin bawa da ubangijinsa, wadda a cikin haƙoƙi da suke kan bawa, haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Ubangiji. So wannan ayar da muka karanta a jiya ta yi hani akan aiwatar da wani aiki na addini ba tare da an samu umarni daga wajen Allah ba. Musulmi ya zamo yana da wannan ladabin, ana yi wa Allah bauta, a yi masa ibada ne da abun da ya nemi a bauta masa da shi. So ayar da muka karanta a jiya, wannan darasin ta koyar da mu cewa kada mu gabatar da wani aiki har sai mun samu umarni daga wajen Allah, sai mun samu umarni daga wajen manzon Allah wanda shine dan aikan Allah. Amma musulmi baya aikata wani aiki da sunan ibada wadda ba a samu umarni daga wajen Allah ko daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar yadda muka ambata a jiya, daga Suratul Hujurat zuwa Nasi su ake kira al-mufassal a cikin Qur'ani, wato surorin da suke mafi gajarta a Qur'ani. Kuma mun zaɓi mu yi karatu a cikin su saboda su ne surorin da aka fi mu'amala da su, aka fi karanta su a cikin salloli, kuma mafi yawan musulmai suka iya karanta su, a shi yasa za mu yi karatu a cikin su. Wannan sura tana da ayoyi 18. Jiya mun yi darasi akan aya ta farko. A cikin Qur'ani akwai wata sura guda ɗaya wadda ita ma take da ayoyi 18. Wace sura ce wannan a Qur'ani? Bayan Suratul Hujurat akwai wata sura a Qur'ani wadda ita ma tana da ayoyi 18. Su biyu ne a Qur'ani. Na'am, wace sura ce? Akwai surori da suke da adadin ayoyi iri ɗaya, kaman suratul abin nan, suratu Al-Asr da Kautsar da kuma abin nan, Suratul Nasr. Waɗannan surori guda uku suna da ayoyi guda uku uku duka kowannensu. So ita wannan Suratul Hujurat, akwai wata sura a Qur'ani wadda take da ayoyi 18 kamar ta, ita ce Suratul Taghabun. Suratul Taghabun. So ita ma ayoyinta guda 18 ne. So wannan aya ta biyu da malam ya karanta, kamar wani sabon karatu ne aka sake, ko wani sabon ladabi ne ake so a koyar da musulmai. Allah madaukacin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan kira, kamar yadda muka faɗa jiya, ya maimaito a Qur'ani sau 88 a kira masu imani. Kuma duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa. Kuma duk wanda ya tatabbu'in ayoyin Qur'ani da istiqra'i zai samu cewa duk inda aka kira ya ayyuhal ladina amanu, to umurni ke biyo baya ko hani. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka saurara, imma umurni za a yi, imma kuma hani za a yi. So wannan ayar an kira masu imani, sai aka yi musu hani. Hanin da aka yi wa musulmi shine la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku ɗaga sautinku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ladabi ne na majalisi, majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah yake zama cikin masallacinsa tare da sahabbai. Sai Allah yake ladabtar da su da ladabi cewa lokacin da suke zaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada suke ɗaga sauti har sautinsu ya ɗara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin akwai rashin girmamawa kake magana kana ɗaga sauti sama da wanda yake gaba da kai. Kullum musulunci yana koyar da girmama waɗanda suke da girma da ba su daraja. Manzon Allah sallama yana da haƙƙin a girmama shi, yana da haƙƙin kowane musulmi ya girmama shi ta kowace fiska. A girmama manzon Allah sallama girmama Allah ne.
Domin Allah ya umarni da girmama manzon Allah, yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billah.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Wannan wa tuwaqqiruhu, ku girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Umurni Allah ya cewa a girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So wajibi ne kowane musulmi ya girmama manzan Allah sallallahu. Sahabbansa da suke tare da shi sai aka musu umurni kada su daga sauti lokacin da suke zaune gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin saukar wannan ayan, sahabbai suna magana, sautin su wani lokaci yana ɗaga sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda hakan kuskure ne. So sai aka saukar da wannan ayan domin a koya musu ladabi cewa kada wani daga cikin sahabbai zai yi magana ya ɗaga sautinsa sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan saukan wannan aya akwai sahabi da ake kira Thabit, wanda Thabit ibn Qais ibn Shammas mutum ne mai sauti mai ƙarfi, in yana magana ana jinsa daga nesa, amma ɗabi'arsa ce, ba da gangan yake ɗaga sauti ba, haka muryarsa take. Sai ya daina zuwa majalisin manzon Allah sallam saboda ba zai iya magana a hankali ba. Yace to yana tsammanin wannan ayar ma an saukar ne saboda shi, sai ya daina halartar majalisin manzon Allah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda yake mu'amala da sahabbansa da almajiransa, manzon Allah yana neman, yana bibiyan sahabbansa. Ba idan manzon Allah sallama kai sahabinsa ne kana zuwa majalisinsa, da an ka ɗauke kafa manzon Allah bai cikiya, haka ake so kuma. Manzon Allah sallama yayi cikiya, ya tambayi Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, wanda makwabci ne wa shi Qais ibn Thabit ko Thabit ibn Qais, makwabci ne a gidansa a Madina, suna makwabta. Tambaye shi, ina makwabcinka, ko ba shi da lafiya? Yace a'a, gaskiya ban san cewa ba shi da lafiya ba, ina tsammanin lafiyarsa kalau. Yace kwana biyu bai zo ba. So da yaje yake tambaya, me yasa baka halartar majalisin manzo Allah? Manzo Allah yana neman ka, yana tambaya, yana bincika. Idan kai limami ne a masallaci, akwai wanda bai zo masallaci ba, sai a bincika a ji lafiyarsa. Manzo Allah yana bibiyan sahabbansa, yana sanin halayen da suke ciki. So sai ya ce ai an saukar da aya cewa kada musulmi ya daga sauti sama da sautin manzon Allah, ni kuma mutum ne mai sauti mai ƙarfi, so ina tsoron kada na zo wajen manzon Allah sallama ina magana muryata ta zamo tana sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamo kuma ayyuka na sun lalace. Domin abun da ke biyo bayan daga murya wa manzon Allah sallama shine ayyukan da kai masu kyau Allah ba zai karɓa ba, za su rushe, saboda laifi ne babba a wajen Allah ka zo gaban manzon Allah sallama kana daga sauti. Manzon Allah ya ce aje a gaya masa ai shi dan aljanna ne, yana tsoron shiga wuta kuma ba da shi ake ba. Shi wannan dan aljanna ne. Kaga manzon Allah sallama ya ba da shaida wa mutumin da yake raye da aljanna. Manzon Allah sallama yakan iya ayyana wani ya ce wannan dan aljanna ne, ya ayyana wani ya ce dan wuta ne. To amma kai ko ni ba za ka iya ayyana wani ba ka ce wani dan aljanna ba ne. Duk nagartan mutum a aqidan Ahlus sunna wal jama'a ba a shaida wa wani mutum ɗaya a ayyana shi a ce wani dan aljanna ne saboda nagartarsa. Sannan saboda laifukan mutum ba za ka ce wani dan wuta ba ne. Wanda yake mai imani mai kyautatawa to sai a tsammanta masa a ce ana kyautatawa ne zato, amma ba za a yanke ce wani dan aljanna ba ne, ana tsammantawa ne aljanna. Akwai mutanen da manzon Allah ya ambata cewa 'yan aljanna ne, suna nan irin su Thabit ibn Qais, akwai al-ashara al-mubashsharuna ko al-mashhuda lahum bil janna. Akwai mutum 10 da lokaci ɗaya manzon Allah ya kira sunayensu da wane da wane da wane da wane 'yan aljanna ne. Sai yanzu mutum aka ba shi tiket ɗin shiga aljanna a wannan zamanin, in ya rinka zaluntar mutane ya tabbatar shi ɗan aljanna ne, ba abun da ya saura, automatic ɗan aljanna ne. Amma wannan bai ƙara wa waɗannan mutanen ba, sai ƙara ƙoƙari wajen bautan Allah.
Da ƙara nisantan saɓawa Allah, waɗanda aka ce ‘yan aljanna ne. So Thabit da shaidan manzan Allah sallama ɗan aljanna ne. Kana iya kiran sunansa ka ce Thabit ibnu Qais ibnu Shammas ɗan aljanna ne, domin manzan Allah ne ya ambace shi cewa ɗan aljanna ne. So wannan ladabi ake koyarwa na majalisi. Yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu shi, amma manzan Allah ana girmama shi ne hayyan wa mayyitan, hayyan wa maitan. Ana girmama manzan Allah sallama da ransa, sannan ana girmama manzan Allah sallama bayan baya duniya. Girmama manzan Allah sallama da rashin daga sauti akan sautinsa, yanzu sai mu ce duk lokacin da ake karanta maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dama mun sani ana karanta Qur'ani ba a daga murya, ba a surutu, in ba so kake ka halaka ba. Duk wanda ake karanta Qur'ani yake daga murya, to akwai tsammanin Allah ba zai masa rahama ba. In ka samu kanka cikin waɗanda ana karanta Qur'ani kana hargowa, to akwai tsammanin Allah ba zai maka rahama ba, domin Allah cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karanta littafin Allah, shiru ake, a nitsu. So girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu yana hukunta lokacin da ake karanta maganganunsa, ake karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada ka ɗaga sauti a wannan majalisin. Duk inda karantarwa ake yi, to ba wajen hargowa bane da hayaniya, domin in kana magana kana ɗaga murya, to kamar kana ɗaga murya ne akan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, a majalisin da yake karantar da hadisin manzon Allah sallama, Imam Malik baya halattar majalisinsa sai ya yi wanka, sai ya saka kaya mai kyau, sai ya saka turare. Ya ce saboda maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta. Kuma a majalisinsa magana yake a hankali, baya hayaniya, domin yana karanta maganar manzon Allah. Imamu Malik a Madina ya rayuwarsa. Shi Imamu Malik bai taɓa karatu ma a wani guri ba sai a Madina. Shi a Madina aka haife shi, a nan ya rayuwarsa, ya karatu, ya karantarwa. So in yana yawo a cikin garin Madina, baya hawa kan abun hawa. Yace manzon Allah yana kwance a ƙasar garin Madina, ba zan iya hawa kan abun hawa da ya tafiya ba a garin da manzon Allah yake kwance a ƙasa. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a bayyane. Kabarin manzon Allah yana nan, ba a ɓoye shi wa al'umma ba. To in ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ma ba wurin hayaniya bane. Duk da manzon Allah yana kwance, to ba za ka ɗaga sauti sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. So tun lokacin da wannan aya ta sauka da ta yi hani, su sahabbai jira suke a yi umarni su bi umarni. Sahabban manzon Allah sallama sai suka daina ɗaga sauti a lokacin da suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya zamo idan sun yi magana sai manzon Allah ya nemi su maimaita. A hankali suke magana kamar masu raɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake ɗaga murya. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, akwai wadda Qurayshawa suka wakilta domin ya zo ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a zo a yarjejeniya, mai suna Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. So wannan wakilin manzon Allah, a wakilin Qurayshawa ne zuwa wa manzon Allah sallallahu ya zo a yi sulhu tare da shi. So bayan ya koma, Urwa ibn Mas'ud yake cewa Qurayshawa, ni mutum ne mai yawo, na halarci fadan kowane babban sarki da ake da shi, da Kisra da Kaisar da Najashi da dukkan sarakuna na duniya a lokacin. Yace na je fadar su, yace amma ban taɓa ganin wani sarki da al'ummarsa ko wani shugaba da al'ummarsa suke girmama shi kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama shi ba. Yace idza takallama khaffadu aswatahum, duk lokacin da manzon Allah sallama yake magana, to baka jin sautin kowa, tsit zaka ji sahabbai sun yi shiru, ba wanda yake magana. To haka sahabban manzon Allah sallama suka ladabtu da wannan ladabi. Idan suna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su dama jira suke yi a umurce su su yi gaggawan aiwatar da wannan abu, a hana su su yi gaggawan nisantan wannan abu. So haka ake so musulmi, duk lokacin da aka nusar da kai akan wani abu, kai gaggawan gyarawa. In na yi ne kai, in na bari ne ka bari. Kar ka zama wa idza dhukiru la yadhkurun, an je wa'azin, an je wa'azin, Amma kuma an ƙi a hannu, an ƙi a gyara. So ba a ɗaga sauti a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wuraren da ba a ɗaga sauti, alama ce ta girmamawa wa ilimi, domin malamai su ne magadan annabawa. Manzon Allah sallama magadansa su ne malamai. Duk wanda ya je gaban malami zai yi karatu, yana cikin abun da malamai suke kawo a matsayin ladabi na ilimi, na neman ilimi. Kar ka je gaban malaminka yana faɗa kana faɗa, yana faɗa kana ɗaga masa sauti, kana ɗaga masa murya. Haka iyaye, ba a ɗaga murya ana jin muryanka kana magana da mahaifinka, kai ana jiyo ka daga makwabta, mahaifinka ba a jinsa. Ka tasan mar, yanzu ya ga ɗa ne zai sa babansa a gaba ya tasan mar, yana mar faɗa, kaga ba za a samu albarka ba. So girmama na gaba, girmama manya a musulunci wani abu ne mai kyau. Wadda za a girmama na sama-sama shine manzon Allah sallama, shine yafi cancanta a girmama shi sama da kowa. Sannan malamai, duk wanda ya je majalisi na ilimi to kar yana ɗaga sauti a wurin da ake karantarwa, domin ana karanta hadisan manzon Allah sallam ko ana karanta maganan Allah madaukakin sarki, kai kuma kana ɗaga sauti. Yanzu ana huɗuba, ayoyi ake karanta da hadisan manzon Allah sallam. Shi yasa aka hana wanda yake masallaci lokacin da ake huɗuba yana ɗaga sauti. Yanzu ana masallaci ana sallah, akwai wanda su mambobin masallacin ne ma, su masu gyara sahu ne. Ko wannan juma'a da ta wuce na yi sallan juma'a a Kano, wani ya zo shi ana huɗuba, ku tashi ku gyara sahu kaza kaza. Sai ban saurara da aka gama huɗuba na ce ba malam, huɗuba ake. Ka san ana huɗuba, shi wanda yake magana lokacin da ake huɗuba ba ta shi ake yi ba. Idan ka ce masa yayi shiru ma baka da juma'a. Manzo Allah ya ce wanda ya ce man qala li sahibi ansit wal imamu yakhtub, idan ka ce wa dan uwanka na gefe da kai da Allah kai shiru mana ana huɗuba, to baka da sallan juma'a. Shi wanda yake hargowa kan ba magana sa ake ba, ba san me ya kwasa ba. Sai ka je masallacin juma'a ana huɗuba, ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hadisan manzo, wani yana ihu yana cewa a gyara sau, saboda jahilci da rashin kan gado. Lokacin da ake karanta ayoyin Allah, ake karanta hadisan manzo Allah sallama, wajibin musulmi yayi shiru, ba a daga sauti a wannan lokacin. Kuma a ladabi na musulunci ma ana so mutum idan zai yi magana kar yana daga sauti, ba sai ko da wa za ka yi magana, ladabi ne wannan na musulunci. Ba a so mutum yana magana yana daga sautinsa a cikin mutane a jika daga nesa kana magana, wannan ya saba wa ladabi. Musulunci baya son wannan. Ka san shi musulunci ya koya wa musulmi tafiya, ya koya maka magana, komai na rayuwa musulunci ya koya maka. Cikin wasiyan da Luqman al-Hakim yayi wa ɗansa yace waghdud min sautika inna ankara al-aswati da sautul hamir. Ko yace ka na sassauta muryarka a ƙasa ƙasa ƙasa, kar kana magana kana ihu. Kar ana jin muryar mutum yana magana yana ihu, wannan rashin ladabi ne, rashin wayewa ne, rashin ilimi ne. A jika kana ta magana kamar kana magana da wanda yake sama. Ba a so musulmi yana ɗaga muryarsa. Waghdud min sautika, kana sassauta sautinka lokacin magana, domin an kamanta wanda yake magana da ƙarfi da jaki. Duk wanda yake magana da ƙarfi, inda an kara al-aswati la sautul hamir. So ba a so musulmi yana magana da ƙarfi, kana magana a hankali a hankali. To balle kuma ana magana a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne in za ka je majalisin manzon Allah to ka zamo mai magana a hankali, domin a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, sannan kada kuna bayyana kira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan ladabi ne da musulunci. Duk wanda suke mu'amala da manzon Allah sallama a zamaninsa, ba a yaddan musu ba su kira sunan manzon Allah yadda suke kiran sunayen mutane. Ka jahri ba'dikum li ba'din kenan. Yadda zaka kira sunan wani, ce ya wani jimana, to manzon Allah sallama ya wuce gaban wannan. In za a yi magana da shi, za a kiraye shi, to sai a kira shi da suna na ladabi. Ba za a ce ya Muhammad ba, ba za a ce masa Muhammadu ba, sai dai a ce masa ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Haka za ka ga sahabbai in suna magana. Amma akwai mutanen ƙauye, su wannan ajin su daban, ajiye su a gefe. Su ne in suka zo, kamar yadda za mu gani, A gaba sai ka ji suna ina Muhammadu, Muhammadu kaza, Muhammadu kaza, suna kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa, babu wani ladabi, babu girmamawa. So la tajharu lahu bil qawli ana nufin ba a bayyana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka jahri ba'dikum li ba'd, yadda ake bayyana kiran sauran mutane. Mutum yana da ladabi ba zai kira sunan mahaifinsa ba. Ba zai kira sunan mahaifinsa ba, ya ce ya Idi, sunan babansa ya ce Idi. To balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ba a kiran manzon Allah sallama yadda ake kira. Wannan duka ana koyar da mutane ne, ana ladabtar da su, domin a cikin waɗanda suka musulunta akwai waɗanda mutanen ƙauye ne, shi yasa ake karantar da su ladabi. Ba a kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya Muhammad. Qur'ani ma sau huɗu ya ambaci sunan Muhammad, kuma duka ba a yi matsayin kira ba ne, sai dai a wajen da ake ba da labari sai a faɗi sunansa. Amma a Qur'ani sai a ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, haka zaka ga ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, sai ayi kinaya wa manzon Allah sallama. Allah yana girmama manzon Allah sallama in zai kiraye shi. So ba a kiran sunan manzon Allah kai tsaye. Idan mutum ya ɗaga sauti gaban manzon Allah, abun babba ne. Idan ya kirayi sunan manzon Allah, abun babba ne. Shine aka ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, saboda kada ayyukanku su lalace alhali ba ku sani ba. In ka zo gaban manzon Allah sallama kana magana da ƙarfi, kana ɗaga sauti, to tabbas ayyukanka za su lalace. Za su ayyukan da kake yi masu kyau Allah ba zai karɓa ba, saboda baka da ladabi. Kafin Allah ya karɓi aikinka sai ka zamo mai girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce maka baka son manzon Allah, ya gama da kai. Mutum ya kirkiro wani abu, ya mai da shi ma'auni, wa in baka yin kaza to baka son manzon Allah. To in mutum baya son manzon Allah, ai ba zai yi addini ba. Idan me zaka yi sallah in baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ta ma amfani ba. San manzon Allah ai wajibin kowane musulmi ne. Idan babu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hidimanka, to Allah baya bukatan aikinka. Duk aikin da zaka yi Allah ba zai karɓa ba. Shine an tahba wanda kai ma Allah zai rusa su, aikin ba zai karɓa ba. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ya zamo ayyukanku sun lalace ba tare da kun sani ba. Saboda haka abun da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya girmama manzon Allah, ya girmama abun da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a wasa da abun da ya shafi manzon Allah. Sai Allah ya ci gaba da cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, waɗanda suke sassauta muryarsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suke gaban manzon Allah suke magana a hankali da ladabi, suke sassauta muryarsu saboda girmama shi. Allah ya ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne wanda Allah ya tsarkake zukatansu da tsoronsa. Alama ce ta tsoron Allah, mutum zai mu'amala da manzon Allah sallama, yi mu'amala da shi da girmamawa. Kamar yadda muka ce manzon Allah baya nan, amma in ka je kabarinsa ka girmama manzon Allah sallama, ka girmama shi. Ba za ka je bakin kabarin manzon Allah sallama kana hayaniya ba. Sannan in ana karanta maganar manzon Allah aka ce wannan maganar manzon Allah sallama ne, to abun girmamawa ne, abun a saurara ne. To waɗanda suke saurarawa suke sassauta muryarsu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan Allah ya ce ya tsarkake zukatansu da tsoronsa. Kamar yadda muka yi ishara jiya, abin da ake buƙata shine a samu tsoron Allah a zuciyar mutum. Ba tsoron Allah a aikinka da bakinka kaɗai ba, a fara samun tsoron Allah a zuciya. Idan aka samu tsoron Allah a aikinka, aikinka na masu tsoron Allah ne, magananka na masu tsoron Allah ne, amma a zuciyarka babu tsoron Allah, to ba zai ma amfani ba. Domin munafukai suna aikata duk wani aiki, za a yi sallah da su, za a yi azumi da su, amma a zuciyarsu ba su yi imani da Allah ba. Za a je jihadi da su, amma duka waɗannan ayyukan nasu Allah ba zai karɓa ba, domin zuciyarsu babu tsoron Allah a ciki, babu imani a ciki. To waɗannan waɗanda suke sassauta murya, ga kyautar da Allah ya musu guda biyu.
Lahum maghfiratun, waɗannan suna da gafara a wajen Allah. Duran da aka ce Allah ya gafarta wa bawa, to ka tsira, ka sayar. Ka samu gafaran Allah, ba abun da yafi wannan a wajen bawa. A ce yau Allah ya yafewa ne, ba abun da bawa yake nema kamar maghfira a wajen Allah. Allah ya yafe maka. Shi yasa kullum kullum kana addu'a Allah ya yafe maka. Manzon Allah yana addu'a sau 100 a rana, Allah ya yafe masa. Shi da an ce liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Shi an yafe masa ma da abun da yayi da wanda bai yi ba. Amma manzon Allah yastaghfirullah fi kulli yawmin akthar min 100 marra ko 70 marra. Manzon Allah sai ya nemi gafaran Allah kullum. Musulmi ya zama cikin neman gafaran Allah. Kar ka sakankance sai kai kan ka hau tudun na tsira. Waɗannan su Allah ya ce lahum maghfiratun, suna da gafara a wajen Allah. Shi wannan sun hau tudun na tsira. Allah ya ce waɗanda suke sassauta murya a wajen manzon Allah sallam, a gaya musu Allah ya yafe musu. Kai da ni waye Allah ya yafe masa? Babu. Sai dai mu ta nema, mu ta nema Allah ya yafe mana. Kullum kullum aka yi sallah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Kullum da safe kafin ka tafi hidimanka. Bayan ka riƙe carbi ba shine ina mai carbi, malam mai carbi. Yawa. Kai ta neman gafaran Allah. Musulmi baya zama idle a ce bani da aikin yi. Wallahi ne tun da samu babu abin da nake. Ka zauna kai ta istighfari, kuma ba adadi da za a ce in kai sau kaza shikenan yayi. Ai je mun yi maganan bid'a. To shi zikiri ne waɗanda ba shi da qaid. La yuqayyad bi adad wala bi zamanin wala bi makan. Kana tafiya kana astaghfirullah, kana zaune kana astaghfirullah, kai ta maimaitawa astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan yana sa mutum ya samu gafaran Allah. Kana neman gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Sannan yana sa mutum ya samu arziki. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara. Wallahi in ka lazimci istighfari, in kana da wata matsala, Allah zai yaye maka. In kai mayan kuɗi ne ma, insha Allah za ka samu. Kai ta istighfari, ba abun da yake kawo jalabi a mutum kamar ya zamo mai yawan neman gafaran Allah. Idan aka zamo wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Idan ka zamo mai yawan neman gafaran Allah, to da Allah zai yalwata maka. In akwai wani kunci da yake damunka, Allah zai warware maka wannan kuncin. Lahum maghfiratun, waɗannan mutanen suna da gafara a wajen Allah. Allah zai yafe musu zunubansu. Ashe sahabban manzon Allah sallama suna zunubi. Yanzu wani malami ya shigo siyasa a Najeriya, a wata jiha, sai ana ta faɗan kurakuransa. To kai ma zo in gaya ma naka kurakuran. Akwai wanda ba shi da kuskure? Kawo malamin garinku ko limamin garinku shi da bai da kuskure. Babu. Man alladhi ma sa'a qat wa man lahu alhusna faqat. Idza ata alhabibu bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. Babu wani gawurtacce da za a ce wani malami ne shi baya sabon Allah. Ba malamin da zai samu daraja da ta kai ta sahabban manzon Allah. Amma a nan sai Allah ya ce Allah ya musu alƙawarin zai yafe musu. Me za a yafe musu? Laifukansu. To babu wani tsarkakakke. Waɗanda Allah ya kare su suka zama masumai su ne annabawa. Yanzu akwai wani malamin da za ka ɗaura shi a ma'auni ka ce wai shi ba shi da laifi. Ce ai ya taɓa yin cewa ba zai yi siyasa ba, yanzu ya ce zai. To ya ce ba zai ba, yanzu ya ce zai, shikenan sai yaya? Mutum baya canza matsaya, ya ce ba zai abu ya dawo ya zama laifi. Da ya ce bai kamata malami ya shiga siyasa ba, yanzu kuma da girma da ƙarin shekaru da ƙarin bincike na ilimi kullum ake yi, ko da ƙara wayewa, sai ga maslaha shine a shiga siyasa. Sai ka ce a'a, ba za a yafe mar ba. Dan adam ba ya yafe wa dan adam. Sai mutum barawo ne, shekara 30 baya ya taɓa sata, wallahi yau a tada mashi, ai dama barawo ne tun shekara 30 ba bai sata ba, a barawo ne ai. Ƴaƴansa ma ya ce haba, ƴaƴan barayi ne. Wani yana sata ya kace min a ya gada, ai gidansu duk barayi ne dama kaza ma. Abun da mutum ya yi shekara da shekaru, yanzu a mu'amalarka da matarka ma, wani abun da laifin da aka yi shi tun bara shi zai dawo da shi yau. Inda wannan mu'amalar Allah yake wa bayansa, ai ba za mu tsira ba. Allah shi yafewa yake, to kai ma ka zamo mai yafewa. Kana jan layi, matarka kawai sai a sake sabon lale, sai waɗanda Allah ya wuce.
Haka ake so. Amma ka zamo mai riko, kana kirgawa mutum laifin da ya timbara timbariya. Mutum in da ɓarawo ne, yanzu ya dawo yana sallah, ya ce ai hankali da shi ba masallaci yana ladanci, tsohon ɓarawo ne fa, ku yi hankali da zai ɗebe su kuma masallacin ne ya sayar. Lahum maghfiratun, Allah ya ce waɗannan sahabban da suke sassauta murya, da duk wani wanda ya biyo bayan sahabbai yake sassauta muryarsa yayin da ake karanta maganganun manzon Allah sallam, Allah ya ce suna da yafiya daga wajensa. Allah ka yafe mana. Mu dama ba mu yi ƙaryan mu shafafu da mai ba ne. Duk nan masu laifi ne, kowa a cikin yan adam mai laifi ne, kowa, ba wani guda ɗaya da baya laifi, babu shi. Kowa mai laifi ne, kowa. Na ce ko wannan kowa nake nufi, har da limamin garin. Yawwa, kowa mai laifi ne. Saboda haka ba abun mamaki ba ne ka ga mutum ya yi laifi a matsayinsa na ɗan adam. Waye ya fara yin laifi? Annabi Adam. Aka hana shi kuma yayi, da ya tuba kuma aka yafe masa. Da kai ma in kai ka tuba, ba na ce ka je ka yi laifi ba ne ba. Yawwa, amma dai kowa mai laifi ne. Dan adam baya iya kuɓuta daga laifi. Kullum duran da ka ji kai kawai tsarkakakke ne ma, to ka halaka. Kai mai laifi ne, sai kai ta neman gafara a wajen Allah. Dudin mu nan kowa ya dage ta neman yafiya a wajen Allah. Wa ajrun azim, sannan suna da lada mai girma. Waye yake magana? Allah ne. In Allah ya ce abu mai girma ne, ai ka san abun ba a magana. Yanzu ko wani ne mai kuɗi ya ce zai maka kyauta ta musamman, ka tsammaci 20,000, sai dai a wajena in ne sai ma zan ma kyauta 2,000 ne, ka san, ko uku. Amma wani mai kuɗi ya ce ka zo ka sha ruwa a gidansa, akwai kyautan da zai ma. Dama da santola za ka tafi na ɗura kuɗi, ko cek, ya baka cek mai nauyi ko. To Allah ne ya ce suna da lada mai girman gaske, lahum ajrun azim. Allah ne ya girmama ladan. So ladan da Allah zai ba wa bayinsa, sakamakon da Allah zai wa bayinsa, wallahi mai girma ne. Ka nemi wannan sakamakon. To sai akasin waɗannan kuma waɗanda suke sassauta murya. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Akwai mutanen da suke zuwa suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen gida, ta bayan gidansa, suna ɗaga murya a cikin gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-hujurat, ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidajen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga matayen manzon Allah suna da gidaje. Suna da gidaje. Ba gida manzon Allah yayi ɗaki a nan, ɗaki a nan, ɗaki a nan. Matayen manzon Allah suna da gidaje. Ya ce yau yana gidan Hafsa, yau yana gidan. To mu a nan wani ya ɗauka addini ne ma kana da mata huɗu wai haɗin kai, sai ya jera su a gida ɗaya. Wannan al'ada ce ta Bahaushe, kuma rashin dama ne. Man kana da dama, kowace mata kai mata muhallinta, in ma a guri ɗaya ne, kowace da unguwarta mana, ko tana nahiyarta. To manzon Allah yana gida, ko wanda suke zuwa su kasa sauraron manzon Allah, su kasa jiransa. Wannan kuma rashin ladabi ne. Ka zo manzon Allah sallama a matsayinsa da ɗan adam yana da uzuri, yana da shi ma lokacin da yake bukatan ya gana da iyalansa, iyalansa suna da lokacinsa. Ana balancing ne lokaci. Dan mutum ya zama malami ko ya zama shugaba, kar ka ɗauka ba shi da lokacin kuma iyalansa da zai zauna a gida ya huta. Shi yasa a ladabi na ilimi ba a zuwa gidan malamai ce kai je ka kira mun malam za mu yi karatu. Akwai malamin da in ka aika masa, ko Malam Muhammadu Duku, Allah ya ji kansa da rahama, in ka aika gidansa kace ya fito ka zo ɗaukan karatu, ba zai ƙara koya ma karatu ba har abada. Amma yanzu ne malami arha, tambaya mutum zai ma yi ma flashin, malam ka bugo, yana da tambaya ne. In yi ma flashin kamar uku baka ɗauka ba, ya kira, malam ba kati ne, ina da tambaya ne, da Allah ka kira ni yanzu yanzu, haka ma yanzu yanzu. Kaga babu girmamawa. Manzon Allah sallam akwai lokacin da yake shiga cikin gida domin ya zauna da iyalansa. Kar ka zama too busy for your family. Kai mai ɗawainiya ne, baka da lokaci, matarka ma sai ai wata guda, wata biyu baka da lokacinta. Manzon Allah sallama akwai lokacin da yake ware wa iyalansa, kuma yana zaga gidajen matansa gaba ɗayansu bayan sallar la'asar. Wannan lokaci ne da zai zauna ya bi gidajen matansa ya ji damuwarsu.
Zai je gidan kowace mace ya ji damuwanta. Gidan da zai kwana na ƙarshe, to nan ne gidan da zai je daga ƙarshe bayan ya gama ziyartar matayensa. So in kana da gida guda biyu, ba wai an ce in kana gidan wannan, mu al'adan Bahaushe ya ce barandanta ma haramun ne ka, ko da rashin gaskiyar mu da ya yawa, wai in kana ɗakin wannan to ba ka hau barandan wancan ba, sai dai in ma magana kake da shi da ita, sai dai ta zo ɗakin waccar ko barandan waccar, amma kai ba za ka je ba. A ba wa gaya ma manzon Allah yana cikin gida, to mutanen ƙauye suna zuwa, sai su ta kiran manzon Allah sallam ta bayan gida, "Ya Muhammad, ya Muhammad, ka fito! Ina yake? Ina Muhammad yake? Mun zo gare shi." Ba za su zauna a masallacinsa domin su saurare shi ba, domin su dakwance shi, su jira shi ba. Sai Allah ya addressing ɗinsu. In mutum yana ba daidai ba, gyara masa ake yi. In yaro ne aka ga yana yin abun da ba daidai ba ko wani, sai a gyara masa, a ce ba haka ake yi ba. Sai a saukar da aya, sai a ce ba haka ake ba, ana regulating. Dan adam haka ake saita tunaninsa, a gyara masa tsari. In kana da mata mara tsari, ka aure ta mara tsari, mara kan gado, sai kana koya mata, ka ce ba haka ake yi ba. Ba ka ce ni na aure ta bata iya girki ba, na sake ta. Sai ka koya mata, ka ce to zan kai ki wajen wata tana koya miki. Haka ake gyara ɗan adam, a saita tunaninsa, a saita masa tsari. So su Larabawan ƙauye da ba su da tsari, ba su da kan gado, ba su da kimtsi, sai ake karantar da su. Da karantarwa ake wayar da mutum, a dawo da shi kan daidai. Sai aka saukar da ayoyi da suke nuna su gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa kamar kowa yake ba, kuma sai an girmama shi ake samun yardan Allah. Sai aka ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, tabbas waɗanda suke kiranka daga bayan gidaje, daga bayan ɗakunan gidanka, aktharuhum la yaqilun, mafi yawan su ba su da hankali. Rashin hankali ne. Amma ba za a yi mutum uzuri ya ce a ƙyale shi, yaro ne, taka taka sai mutum ya wuce. In mutum bai da hankali, ya koya masa hankalin. Ba wai ya ce yanzu wani abin da yake ya ce a masa uzuri, wallahi ai yaro ne. Yaro ne, amma fa ya san wuta ba zai taka ba. In yana da kuɗi kuma zai ɓoye, amma ya ce yaro ne dai. A haka ake sangarta wasu. So Allah shi yana ladabtar da al'umma, yana ladabtar da bayinsa. Aka ce akwai rashin hankali a cikin waɗannan mutanen. Za a gyara musu, amma saboda adalci, ba wanda ya kai Allah adalci, sai aka ce aktharuhum, mafi yawan waɗannan mutanen, ba a ce dukansu ba, la yaqilu, ba su da hankali. Kar kana generalization, sai ka ce ko Hausa Fulani ko 'yan gari kaza ko ƙabila kaza, in sai ka faɗi wani hali, sai ka ce halin su ne. Yanzu ka ce 'yan Bauchi masu rowa ne. Eh, a Bauchi akwai masu rowa, sai ka ce mafi yawan mutanen Bauchi. Amma kada ka ce 'yan Bauchi, ba a generalization. Allah baya generalization. Shi yasa ko Ahlul kitabi da aka yi ta magana, domin 'yan Fulani, ba za ka ce Fulani 'yan ta'adda ba ne, a cikinsu akwai 'yan ta'adda, amma ba za ka jingina ta'addanci ba. Suran da ta yi magana akan Nasara, Suratul Baqara, ta yi magana akan Yahudawa. Mafi abunan portion mafi girma a cikin Suratul Baqara tana magana akan Yahudawa ne, da halayensu munana, da kuma jawo hankalinsu da tuna musu ni'imomin da Allah ya musu. Suratu Ali Imran kuma take magana da Nasara. Ayoyi da yawa, mafi yawa a cikin suran tana magana ne akan Nasara. Shi yasa wanda zai ce maka a maganan addini kai kawai ka faɗi fahimtar ka, wai kar kana faɗan, kar kana yin magana akan aƙidar wasu, wannan jahili ne. Qur'ani ya magana ya akan aƙidan Yahudawa, yayi magana akan cewa aƙida ce mara kyau, su dawo kan daidai. So duk inda ake karantarwa ba za a faɗi cewa abu kaza ba daidai ba ne, ko tsari kaza ko tafiya kaza ba daidai ba ne, ɓata ba ne, ba karantarwa ake ba. Qur'ani yayi magana akan Yahudawa, ya caccake su, yayi magana akan Nasara, ya caccake su. Surori mafi tsayi a Qur'ani, kusan da yawa maganar da ake yi. In ma za ka shiga harkan me ake kiran abun nan, kiran Kiristan nan, me ake cewa, wa'azi wa Kiristoci, masu wa'azi a Kiristoci, me ake gaya musu irin su to su ma a nan local level, su waɗannan 'yan Indiya masu kiran Nasara Kiristoci, akwai sunan da ake kira musu da Turanci.
To, so waɗannan su irin su Zakir Naik, su Ahmad Deedat, waɗanda suke wa'azi a Nasara, Kiristoci, suke zuwa coci-coci su zauna da fastoci su musu wa'azi. In kana so ka shiga wannan fagen, to je ka karanta Ali Imrana ka fahimce ta. Kana da duk wani amsa da kake buƙata don ka kalubalanci Kirista a ko ina yake. In ka san Ali Imrana da kyau, ba Yahude kuma in ka san Bakara sosai, to za ka yi maganinsa, za ka masa kwaf ɗaya. Domin ana irin wannan ne da ilimi. Kar ka je ka dan abun da ka sani guda ɗaya biyu ne ka kama wani Kirista ka ce za ku yi debate. He kure kai ma tambayoyi kai ta gumi. Kaga babu. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'adhu zuwa Yaman, sai ya ce innaka ta'ti qauman ahli kitabin. Zaka je garin mutanen da suna da ilimi, ma'abota littafi ne. Saboda haka ka shirya. In zaka yi magana da wanda yake mai ilimi, kowane iri ne, to sai ka zamo ka shirya kuma ka san yadda zaka tafiyar da shi. Ba haka kawai zaka baka shirya ba zaka zo ka kama magana da wani fasto a unguwanku, sai ya kure ka a cikin jama'a, ya ce to sai ka sa wani shakka ma, ya ce to wannan fa ya fi shi gaskiya fa kiristan. Shiryawa ake yi. To amma duk maganganun da Bakarar da Ali Imran aka ta yi, sai aka ce laisu sawa'a. Ahlul kitabin nan fa ba duka daidai suke ba, ba dukansu ne akan bata ba. Minhum ummatun qa'imatun yatluna ayatillah, akwai mutanen kirki a ciki. Wa inna min ahlil kitabi, aka rufe suratu Ali Imrana aya ta 200 ta ƙarshe a suran, wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah, aya ta 2 da ƙarshe. Aka yi magana akan cewa a cikin Ahlul kitabi akwai mutanen kirki, akwai masu nagarta, ba dukkan su ba ne lalatattun. Duk yadda aka yi condemning su waɗannan Ahlul kitabi, amma sai aka ce a cikin su akwai mutanen kirki. Kai yanzu in za ka yi condemning mutum, ba ma mu ɗauka za ka yi condemning wasu mutane da yawa. Ɗan adam ka ɗauki wani ka ce wannan babu alkhairi a cikinsa, baka da adalci. Duk rashin kirkin mutum ya ka samu akwai kuma wani nagartansa, ce wani dai a gaskiya yana da ƙoƙarin kaza kuma. Yanzu matarka in ka ƙirgo laifinta ka gama, to in aka ce fa kuma ka ƙirgo alkhairanta fa ka san akwai. Amma akan laifi da ɗaya ko biyu sai ka manta alkhairanta da yawa. To wannan ba adalci ba ne. Mizani na adalci shine kana duba kyawawan da mutum yake da shi. La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya biha akhar. In kana da iyali sai kana duba kuma tana da nagarta ta waje kaza da kaza da kaza, ba iya laifukan zaka duba ba. So mutanen ƙauye, al'arab, mutanen ƙauye, dama Qur'ani ya riga ya manna musu namba. Shi yasa in ba dole ba kar ka yadda ka zauna a ƙauye. In a ƙauye aka haife ka, to in ka ji dugu-dugu ka samu ɗan kuɗi ka ƙaura. Domin rashin addini da rashin wayewa da komai ma yana ƙauye, jafa'i duk yana ƙauye. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala ala rasul. Amma nan ma saboda adalci aka ce min al'arabi yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin. Bayan maghraman akwai qurbatin, aya ta gaba. So a cikin ƴan mutanen ƙauyen ma akwai, ana samun mutanen kirki, ba duk mutanen ƙauye ba ne da abin nan. So amma mutanen ƙauye suna da jafa'i da rashin kirki da rashin wayewa. Amma ba za a bar mutum a ce ɗan ƙauye ba ne ba za a mar gyara ba. Shi yasa aya ne aka saukar, aka ce ba su da hankali, mafi yawan su fa ba su da hankali, da suke zuwa suke kirayan manzon Allah sallama suna ihu, ya Muhammad ukhruj, ya Muhammad. Sai aka koya musu abun da ya dace. So in yaro yana abun da ya ce ba yaro ne. Akwai wani wanda ya je bakunta ne gida, yaro ya ɗauko ko wuka ne yana yin kansa, ya aka ce wai in an ƙwace zai kuka. Saboda haka wai kada saboda haka kar ka sangarta mutane ka ce ai kawai ba ƙauye ne, ai rashin ilimi ne, ai rashin kaza ne. A'a, ai adiresin mutum a gyara masa. Shi yasa Qur'ani ya ce walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Me zai hana su yi haƙuri har sai ka fito? Kar suna kiraya su daina. Ba ce yan ƙauye ba ne, aka ce su daina. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Su yi haƙuri sai lokacin da manzon Allah ya fito daga gidansa, yayi magana da su. Su suna zuwa ne da buƙata da gaggawa. Sun zo da wata buƙatar su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma duk buƙatar da aka zo zai biya.
In an zo neman abu zai bayar, ko me aka zo nema. Sai a yi haƙuri a jira. A yanzu ko alhaza wannan akwai lokacin da in sun shiga gida ba a aika musu. In ka zo mai gadi, ai daidai kenan. Sai a ce daga ina ne, wani ko a ofis ɗinsa ne, sai ana checking, ce to daga ina ne, ka rubuta purpose of visit da address ɗinka da number wayarka, sai a shiga ciki. Yanzu ka je bil haƙƙi can ban barista ba koje haka kawai ne, ai akwai PA ko sakatare ne, sai ka bi wani protocol. Amma da haka ake shiga gidan manzon Allah sallama kafin a koya wa mutane ladabi. Haka ake zuwa a yi ta kiran manzon Allah sallama. Ko waya za ka kira akwai ladabi. Malamai sun yi rubutu musamman bayan fitowar waya, malaman musulunci, akan laduban yadda ake mu'amala da waya. Yanzu ne he kira ka sau 20 lokacin kana sallah ko kana bacci. Wani ma akwai lokacin da ma in ka duba agogo ai ka san lokacin sallah ne. Akwai lokacin da in ka duba agogo ka san dare yayi, sai ka jira mutum in dai ba wani abu ba ne na gaggawa, ko ka masa text. Wani lambar ma baka da shi amma yayi ta kiran ka. Ni duk wanda ya kira ni, ya kira ni, ya kira ni, ya kira ni, in dai ba bashi yake bi na ba, na zo na ga wayan ya kira ni kamar sau 10, to ba zan kira shi. Ya kai ni wurin 'yan sanda, in bashi yake bi na sai ka karɓa masa. Sai mutum ya ta buga ma waya. To haka ake zuwa a damu manzon Allah sallam, ai ta kiransa yana gida. Manzon Allah jira yake a zo da buƙata, ya biya wa mutum buƙata. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi. Laula tashahhud kanat la'uhu na'am. Manzon Allah shi ba a zuwa a tambayi abu bai bayar ba. Duk wanda ya zo da bukatarsa ya ce ga abin da yake buƙata, manzon Allah sallama baya cewa a'a. Shi manzon Allah dictionary sa babu no, bai santa ba. Manzon Allah komai aka zo sai yayi, in babu ma zai ce zauna a nemo. Za a nemo a baka. To su mutanen ƙauye sai a zo, yanzu ko dan uwa kake da shi a ƙauye kai haƙuri da shi. Zai iya zuwa maka ba a lokacin da ya dace ba, zai iya zuwa maka da abun da ba shi ba ne, to sai dai a yi haƙuri. To haka al'arab, mutanen ƙauye suke zuwa suna kirayen manzon Allah sallama, suna kwarwa manzon Allah ya fito, saboda sun zo da wata buƙatar su. So sai aka ce su yi haƙuri har sai lokacin da manzon Allah sallama ya fito, sai su faɗa wa manzon Allah buƙatarsa. Ka zama mai haƙuri in kana mu'amala da malami ko kana mu'amala da wani wanda kake neman wata falala a wajensa. Kar ka je ka kawai ka ce yanzu yanzu kake so ka gan shi. Ana barin mutane su ma su yi private life, lokacin iyali ne, lokacin bacci ne, lokacin hutawa ne. To sai aka hana, aka ce su yi haƙuri hatta takhruja ilaihim, har sai idan ka fito, sai lokacin da manzon Allah ya fito. Kowane lokacin sallah manzon Allah zai fito. Manzon Allah in ba wani uzuri yake ba, kullum yana masallaci tare da sahabbansa. So da manzon Allah ya shiga gida, a bar shi a gida har sai lokacin da ya fito. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya ce Allah mai yafewa ne, Allah mai rahama ne. Kar ka ɗauka akwai laifin da za ka yi Allah ba zai yafe ba. Allah ya siffanta da wannan sifa na gafara da rahama. Allah mai rahama ne, mai tausayin bayinsa ne, mai yafewa ne. Kullum in ka yi laifi ka nemi yafiya a wajen Allah, Allah zai yafe. Ba laifin da yake yawa yayi. Kai yanzu akwai abun da in wani ya ma aika cewa ne kan ba zan yafe mar har abada. A'a, shi Allah komi yana yafewa in an nemi yafiyarsa. Komi komi kake yi in ka nema. Wani ya kashe mutum 100 ma, ya je tambayi wani malamin ƙauye, ya ce masa mutum 99 na kashe. Allah da ya to ya ce ya ce ya kai da yafiya kan babu, har abada Allah ba zai yafe ba. Ka kashe ɗan adam saboda rashin imani. Kaga abunan hatsarin da yake cikin ka zamo mai fatawa ba da ilimi ba, sai ka je ka salwantar da ran wani. Zamanin manzon Allah sallama an fita tafiya, wani janaba ta same shi, ya tambaya, ya suka ce ai dole ya kai wanka, kuma sanyi ake yi a lokacin hunturu, dole ya kai wanka. Suka ba shi fatawa, ya yi wanka kuma ya mutu. Manzon Allah ya ce sun kashe shi. Su wanda suka ba shi fatawa cewa ya yi wanka su suka kashe shi. So kar in mutum ya tambaye ka abu baka sani ba, Allah ma ka ce ban sani ba, ka ce za ka tambaye ni, ni ma ban sani ba na tambaye wani. Yawa, kar mutum ya tambaye ka ya ce ina ga kawai aure ne, ya ce ya auren nan ya he ka jona shi, ka ce yana nan.
Yana nan aure ina ai bai mutu ba. Eh, ka ce aure yana nan. Eh, ko kuma wani ya faɗa ma kaza ne ya faru ni da mata na ce mata, ya ce a ta saku. Hala ta je ta aure wani, kuma da auren bata mutu ba, aure bai saku. Ce to ashe ce ai ba aure. Yanzu fatawan Bahaushe ma wai in ka kulle wa mata ƙofa wai ta saku. Duk wanda wai ya kulle ƙofa ya ce wa mace fita a gidan nan, ya jawo kofan sai rufe, wai shikenan ya sake ta. Kowa ya sake ta oho. Eh, kar mutum yana kankan ba yana ba da fatawa akan abin da bai sani ba. Shi yasa wannan malamin da bai san abin da bai san karatu ba ya ce ai ka kashe mutum 99 babu tuba, Allah ba zai karɓi tuba, Allah ba zai yafe ma ba. Ya ce tunda Allah ba zai yafe ba, sai ya ƙara da shi ya zama 100, yan ci gaba. Ko menene laifin da bawa yayi, Allah zai yafe masa. Kai ma ka zama idan wani ya maka laifi ɗaya, ya ma 10, ya ma 20, ya zo ya nemi maslaha da kai, ya zama za ka iya yafe masa. Kar ka ce a'a. Babu mutumin da al'ummarsa ta cutar da shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen Makka, ba wani mutanen gari da suka cutar da ɗan garinsu kamar mutanen Makka da suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka sani na cutarwa an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya bashi iko akan garin Makka. Garin Makka ta dawo ƙarƙashin sai ya ce idhabu antum mutlaqa. Ya ce kowa ya tafi, ya yafe masa. Ce ga wani ko wanda shi ya ma sharri kaza, ga wani, ce kowa ya tafi, na yafe masa. So babu maganan cewa ba za a yafe ba. Allah mai yafiya ne, kuma haka bayinsa ya kamata. In har Allah zai yafe, to kai me yasa ba za ka yafe ba? Ala tuhibbuna an yaghfira Allah? Kai ba ka so Allah ya yafe maka? In an maka ce ka je babu komai ka yafe. Ce ai wani ni da shi ba zan yafe masa. Allah mai yafiya ne, wallahu ghafurur rahim. Allah mai yafiya ne, Allah mai tausayi ne. Wannan ishara ne na cewa an yafe musu su waɗannan mutanen da suke daga sauti, an yafe musu, amma ka su sake. In mutum ya ma laifi kace to na yafe, kar ka sake daga yau. So wallahu ghafurur rahim an rufe, domin ana rufe ayoyi ne da abin da yake da munasaba da abin da aya take magana. So tunda sun yi laifi, Allah ya ce an yafe musu, amma ba haka ake mu'amala da manzon Allah sallama ba. A kirayen manzon Allah sallama da ƙarfi ko a zo ana ɗaga sauti ana kiransa yana cikin gida akan cewa ya fito. Haƙuri ake yin an zo wajen manzon Allah sallama har sai ya fito. Yanzu wani zai zai karatu, ya duba agogo, ya duba malami, kai sallah ma wani ya zo limamin ba fito ba, sai ta zage zage. A ba kai kuwa, wataƙila limamin nan fa yayi sati bai makara ba, sati, amma yau ya makara an ƙara minti ba, ya ce shi zai tafi wani masallaci. Walau annahum sabaru, kai da ka zo ka masallaci duk zaman da kake yi lada ake rubuta ma. To in ka fita ina zaka je? Duk zaman da zaka yi kana jiran liman, rubuta ma lada ake yi, rubuta ma lada ake yi. Sai ya ce yanzu fa har da saura kwata ba bai zo ba, sai ya tafi abunsa. Ko ya ce shi sallar zama zai je a gida, ko ya tafi wani masallaci. Manzon Allah sallama jiransa ake yi, jira. Kuma haka shine ladabi wa waɗanda suke magadansa, malamai, limamai, sai a musu uzuri. Yanzu ne limaman da ba mu da ƙwari, dawa ka shiga mana, liman bai ban fito ba ka shiga, an kai ruku ba ka dago ba har sati, sai an tuba. Amma yanzu dinda limaman ba mu da ƙwari, sai mutum ya shige gidan liman kawai ya ce kai ka yi sallah, kuma kai liman bayan da sai dai ka harare shi, dan ba ka da wani ƙwari. Da in ka bi shi kawai ka tafi, sai ruku'u ya kasa dagowa, a je a ce malam an tuba, tukun ya ce ya tashi. So da Allah mu koyi haƙuri a wajen mu'amalar mu da malamai da jagorori na addini, domin su ne magadan manzon Allah sallam. Alaman kana girmama manzon Allah shine ka girmama malamai. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Baka girmama malamai, to ko da kai zamani da manzon Allah sallam baka girmama shi. Alama ta zaka girmama manzon Allah sallam shine waɗanda suke aikin manzon Allah ɗin, aga kana girmama su, kana girmama malaman unguwanku, malaman garinku, kana girmama su. To wannan ya nuna ba fa za ka girmama su ba ne dan wannan shi malam zai hata dan gidan wane ne dai, yaro ne kankani, ba dai ba shi kake girmama ba. In ka girmama shi, ilimin da yake ɗauke da shi ka girmama. Ba ruwanka da shakhsiyar mutumin, ya ce haba limamin ma dai wane dan mu ne dai, dan ku ne, amma saboda jagorancin da yake yi yana da martaba. Duk wanda yake jagorantar mutane a addini to ya kamata a girmama shi, domin girmama shi girmama manzon Allah ne Sallallahu alaihi wasallam. Rashin girmama malamai da ya musu jafa'i, yanzu duk duniya ba inda ba a girmama malamai kamar Najeriya. Ba inda ba a san kimar malami ba kamar Najeriya. Malami in yayi daidai dubu ba za a yaba masa ba, wani ya kuskure ɗaya ko biyu sai a hau ai ta zagi, ta zagi, ta zagi, ta mita. Malamin ma ɗan kazan uba, malamin ma dama su ma duk ɗan siyasa ne, malamin ma yanzu ka ga malami a gidan gwamnati, me za ka tsammanta? Sai a ce kwaɗayi ne ya kai shi, ai mabarata ne, ko a ce bassa faɗa wa shugabanni gaskiya. Wa ya gaya maka malami sai ya zo gabanka da shugaban ya riko shi ya ce to ciyaman zo, ya kafa shaida da jama'a ya gaya masa gaskiya? In ya je da daddare, haka ake nasiha wa malamai cikin dare, sai ka je ka gan shi daga kai sai shi, sai ka masa wa'azi. Aje mun faɗa, yana da kyau ana nasiha wa shugabanni, ana musu wa'azi. Ka je ka yi masa wa'azi ka tafi abunka. To baya cikin jama'a sai ka ce shugabanni yanzu in ka kai malami ka hau mumbari sai ka zagi ciyaman, ka zagi gwamna, ka zagi sanatan garinku. To ai duk ba mu da daraja. Duk waɗanda suke shugabanci, suke shugabantan al'umma, to girmama su ake yi, kuma nunawa ake wa mabiya su girmama su. Ba zuwa za ka yi kai malami kana ziga talakawa ka ce yanzu shugabannin nan kaza a musu, sai a je a yi musu nasiha. In kana da ƙofar da za ka je ka gansu ka musu nasiha, ka je. In kana da wanda zai isar, ka yi. In a rubuce za ka yi, ka yi. Kai malami gyara aka saka ka, ba la'antar mutane da ɗebe musu albarka ba. Mu girmama malamanmu, alama ce ta muna girmama manzon Allah sallam. Shine babban malam, almajiransa ne aka girmama. In ka girmama malami, ka girmama magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda malamanmu suke, mu girmama su, mu girmama su, mu musu ladabi. Irin wannan laduban ba za ka je wurin malami ka aika mar ka ce ya zo ba, ba za ka je gaban malami yana faɗa kana ɗaga sauti ba. Ba malamin kake girmamawa ba, magajin manzan Allah ne sallam. Saboda girmama manzan Allah sallam, tunda wannan magajinsa ne yana ɗauke da ilimi, to sai ka girmama shi. Ce wannan malam ne, sai a girmama shi. Insha Allah gobe za mu tashi akan wata gaba wadda ita kuma ta shafi mu'amalar mu ne mu a tsakaninmu. Mun gama da magana, ko surar ta gama da magana akan ladabin da ya kamata mu siffanta da shi tsakaninmu da Allah da kuma tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tsakaninka da sauran mutane, surar za ta ɗauko dalla dalla ta gaya mana ya ake mu'amala da mutane ba tare da an cutar da su ba, ba tare da an shiga haƙƙinsu ba ko janabinsu ba. Domin in ka gama da Allah lafiya, ka gama da manzon Allah sallama lafiya, saura ka gama da al'umma lafiya. In ba gama da mutane lafiya ba, in ka gama da Allah da manzon Allah lafiya, wallahi tallahi da sauran aiki. Kuma gamawanka da Allah lafiya da manzon Allah lafiya, akan haƙƙin wani sai ka shiga wuta. Tsakaninka da Allah lafiya, tsakaninka da manzon Allah sallama lafiya, amma akwai haƙƙin mutane, akwai haƙƙin mutane, baka kyautata mu'amala da mutane ba, to wannan sai ya jawo ka shiga wuta. An zo ana ambata wa manzon Allah sallam wata mata a Madina, aka ce ba irinta a sallah, ba irinta a azumi, ba irinta a kaza, lakinnaha tu'zi jaraha, sai dai kuma tana cutar da makwabtanta, ba ta zaman lafiya da makwabtanta. Manzo Allah ce hiya finnar, duk yawan sallanta da azuminta nan yar wuta ce. Kai tsaye manzo Allah ce yar wuta ce. So in dai zaka kana so ka gama lafiya, gama da Allah lafiya, gama da manzon Allah sallama lafiya, sannan gama da mutane ka ba su haƙoƙinsu. So insha Allah gobe za mu karanta aya ta zai zama na shida ne insha Allah, wadda take mana magana akan ya ake mu'amalantar labari. In ka ji magana, ya za ka mu'amalanci wannan maganar? Duk abun da baka gan shi ba da idonka, baka gani ba da idonka ba, aka gaya maka labari, to ya za ka mu'amalanci wannan labarin? A wayar da kai, ba da ka ji labari sai ka hau kai ka ci gaba ba, kawai ka ɗora daga nan, ko ka kai shi gaba ko ka yi kaza. Duk labarin da ka ji a duniya, to a musulunci akwai tsarin da aka koyar da kai na ya za ka mu'amalanci wannan labarin. Ba kawai shikenan da ka ji magana sai ka ko ɗorar da ita ko ka ɗora a kai ka ci gaba ba.
Akwai ka'ida na musulunci na yadda ake mu'amalantar labari, wanda inda mun kiyaye da duk mun zauna lafiya. Duk abun da labari aka kawo maka, to akwai tsarin da musulunci ya ce gashi yadda ba za ka shiga mutuncin wani ba, yadda za ka kare mutuncin wani. Da ka ji labari, to a wani matsayi za ka ajiye wannan labarin? Menene kai yanzu yake kanka a matsayinka na musulmi da aka maka tsarin rayuwa? Wannan labarin yanzu ina zan ajiye shi, ina ne ma'auni? Wannan karatun insha Allah shi za mu yi gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, tambaya wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, jiya an yi karatu wanda nake so yi karatu tambaya.
Na'am. Na'am.
Da nake shi ne an yi magana a kan ƙayyade addu'a. Kamar Annabi Rahama bai ƙayyade addu'a ba. Gwamnati ma kusan addu'a ba a kan sahihin addu'a ba a wuce.
Dari gaskiya ne.
Kamar daidai yanzu ka kiliyarin ɗina kamar
Istighfari, istighfari.
Shi ƙofa a buɗe take, za a yi ta na neman. Akwai malamai da nake ji kuma an yi magana a kan addu'a Annabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka. Suna cewa in kai kafa 40 za ka iya tawassali da shi da wasu na abubuwa da shi ne ne.
To abun
Za ka iya yin sa kai tsayi ko 100 ko nawa duk yadda ka gani.
Akwai zikiri kashi biyu ne, akwai muqayyad, akwai mutlaq. Akwai zikirin da shi an kayyade shi da wani adadi. Shine muka ce duk zikirin da zaka ji an kayyade, ya ce kai sau 3, sau 7, sau 10, sau 33, sau 100, amma babu sama da sau 100. Babu wani zikirin da aka ce a yi shi sama da sau 100. Saboda haka wannan ya zama ma'auni, duk wani addu'an da aka baka aka ce kai sama da sau 100, to kasancewa wannan bid'a ce. Kuma mun faɗa cewa duk wani abun da bid'a ce, ɓata ce, ba ruwanka da wannan. To akwai kuma azkar waɗanda suke mutlaq ne, an basu a buɗe, kamar istighfari, ba ce sau kaza za ka yi ba, duk adadin da ya sawwaka maka, kamar tahmidi, kamar tasbihi. In ka ga dama ka yi tasbihi sau miliyan ko sau nawa ne ka yi, ka yi ta tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko subhanallah subhanallah, kawai ka ta faɗa subhanallah ko subhanallahi wa bihamdihi. Ai manzon Allah ya ce akwai kalmomi guda biyu da Allah ya fi son su sama da kowane kalma. Duk lokacin da kake zaune kai ta subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ba sai sau kaza za ka yi ba, duk yanda ya sauwaka maka, kana tafiya, kana zaune, kai ta yi. So addu'an da ka faɗa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, addu'an Annabi Yunus, babu wani wuri da aka ce in kana cikin kunci, in za ka yi addu'a sai ka maimaita ta sau 40. In kana cikin kunci kana neman Allah ya yi maka, yana cikin abun da za ka yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sahabbai da suka je yaƙi suka ga mutane sun taru ninkin ba ninki, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil a yaƙin Uhud, suka yi ta maimaitawa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai aka ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl, kuma Allah ya ba su nasara, ka dawo da nasara. So Annabi Yunus da ya shiga cikin kunci sai ya ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta. Ba ce sau kaza ya faɗa ba, ko ba inda aka ce in zaka yi addu'a da wannan ka faɗa sau kaza. Saboda haka in kana cikin kunci sai kai ta maimaita hasbunallah wa ni'mal wakil, kai ta maimaita la haula wala quwwata illa billah, kai ta maimaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Amma kar ka kayyade wa kanka sau kaza, kai ta yi adadin abun da ka samu dama har Allah ya yaye maka abun da kake ciki na kunci. Haka la ilaha illallah al-azim al-halim, ba a ce sau nawa zaka faɗa ba, shi ma addu'a ne da in kana cikin kunci zaka yi ta maimaitawa har Allah ya kawo maka ɗauki. Saboda haka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin addu'a ce mai kyau da in mutum yana cikin damuwa zai ta yi, amma kar wani malami ya ce ma kai sau kaza. Wannan adadin ya zo da abun da manzon Allah bai san da shi ba. Kuma ka'ida shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ya ce malam annabi ne ya ce sau 40, ce ai ce to akar maka laga kayanka, ka dunkula ka mayar masa ka sai kai ta yin yadda ya sawwaka maka. Na'am.
Lafiya wa kan tambaya na shi ne, mutum ne sun samu matsala da kuma sun kafin fara magana yanzu gaskiya ba sa magana. To me hukuncin wannan magana?
To dama muka ce wannan surar sura ce da take koyar da ladabi na zamantakewa tsakanin al'umma. Daga cikin abun da Wannan suran take koyarwa akwai maganan sulhu. Dan aka samu saɓani tsakanin wani da wani, ya ake tafiyar da wannan? Shikenan sai ai abunan a ce ai gaba irin na jahiliya, ce kawai ba ni ba wani. Sannan me yake kan al'umma idan wane da wane abokai ne ko ƴan uwa ne suka samu saɓani, mutanen da suke tare da su, su me Allah ya ɗora musu? Shin za a zuba ido cewa ne ai ba sa magana da wane ɗan uwansa, sai dai a yi hiran kawai, ce ba sa ga maciji ai, ko kwan lafiya wasu, eh, ko kwan lafiya. Ni wani da ɗansa ma a kotu Azare ya ce ya kawo shi ƙara ne, na so a cire shi a gadansa. Ce wannan ɗana ne, shine babban ɗana a duniya, amma ina so a rubuta a kotu in na mutu ba zai gajen ba. Ya ce amma fa ɗana ne. Ya ce ni ba na so ya gaje ni kawai, in kuma zai gaje ni dole a shari'a to zan duka na zan kyautar ko in sayar, ni ba na so ya ci gajiyata. Shine na ce to kai me zafi kai da abunan, kai babanka kuma kuka samu abunan ba ka kyauta. Ya ce ai jiya da daddare ma na kai masa abin shan ruwa, azumi ne. Ya ce da ya bulda kwanan ya makwabta wasu kwanukan ma kai ya wurga su. Ya ce wai, na ce to kai ya kawo maka abin shan ruwa a dattijan ba za ka, ya ce na san me ya zuba mu, ai kashe ni zai. Ya ce wani abu ya zuba mun. Kuma wallahi tallahi sharrin mata da na bincika, matarsa ne da ya aura, ba uwar wannan ɗin ba ne, ita ta raba su, saboda ɗan yana da kusanci da mahaifin, ya san sirrin mahaifin, dukiyar mahaifin miliyan 100 sama da haka yana shiga hannunsa na mahaifin. To shine ta yi kutun kutun ta nuna masa ɗan ma kashe shi zai, in yana cin abincinsa ko suna mu'amala kashe shi zai, ya ƙwace kayansa ya yi kaza. To idan aka samu saɓani tsakaninka kai da wani, yaya musulunci ya karantar? Musulunci ya yarda a saɓa, amma kuma yana so in an saɓa ko kuma ya lazimta a shirya. Eh, kana iya ƙaurace wa mutum ku yi faɗa kwana 3. Musulunci ya yarda in mutum ya ɓata mare ko matarka ka daina kula ta, ko wani ɗan gidan ku ka daina kula shi, ko abokinka kwana 3. Amma ba a ƙaurace wa musulmi. Amma kuma an yarda kuma kuna mu'amala da mutum sai ya zama ana samun saɓani tsakanin ku, ka daina mu'amala da shi, amma kuma za ku gaisa, za ku yi mu'amala da musulunci, ku haɗu za ka gaishe shi, in ba da lafiya za ka je ka duba shi, amma ya daina mu'amalar da ake yin kuma wannan kuma musulunci bai ce dole kun yi ba. Amma haƙƙin musulunci guda shida, daga ciki akwai yin sallama tsakaninka da musulmi. Ko jam'iyyar ku ba ɗaya ba, kun yi faɗan siyasa, ko a kun yi takarar neman aure ya buga ka da ƙasa, in ya zo wucewa da yarinyar da ya kaɗan juya, amma in shi ɗaya ne ku gaisa, inda yarinyar ne kuma kaga ya ka ɗan yi zage-zage ka kawai ko eh, amma dai za ku gaisa, ba za ka ce shikenan ba gaisuwa ba. So akwai mas'uliya akan al'umma. Ba a yadda a community na musulmai a ce an samu wane da wane ba sa magana kuma al'umma ta zuba ido ta koma gefe ba. Za mu ji a ƙarƙashin ayoyin wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu da innamal mu'minuna ikhwa, waɗanda ayoyi ne suna ci gaba. In mun zo kansu za mu tattauna akan a zamantakewa babu permanent enemy a gurin musulmi wanda shi kawai ka rufe kai da shi ko rufe mu'amala. Eh, ba a yin wannan a musulunci. Sannan in an domin musulmi da musulmi ƴan uwa, Allah ya ce mu ɗauki junanmu. Eh, kar ka ce dan mutum ba kwayi za ka mar mugunta ko za ka masa sharri ko yarfe. In musulmi ne kar ka masa ko ba kwayi. Ya ce wane ne yake neman aure? To ni dai ba mutumi na ba ne, amma ban san wani halin sa ba, ni dai ban waye. Eh, ya ce tab ka ba shi yarka wannan dukan ta ya kashe ta ma wata a kawo ma gawanta, ka masa sharri, kuma baka san shi da wani halin ba, sai dukan mata yake dan dai kawai kuna faɗa. A'a. Sannan kuma dan akwai saɓani tsakanin wani da wani ko wata al'umma da wata al'umma, to a musulunci, community na musulunci ba a komawa gefe. Shi yasa a kowane unguwanni ya kamata a ce akwai majalisi na sulhu a kowane family. Kar ya zama familin ku kuna da yawa amma babu wasu manya dattawa da su aikin su sulhu. Eh, yana cikin abu na alkhairi ka tashi daga nan, manzala ce daga nan ko ina zai je dan ya daidaita tsakanin mutane biyu, saboda duran da ka kama hanya zaka je ka daidaita wasu mutane biyu, to kana kan hanyar aljanna, kana kan wani hanya mai girma a musulunci, kai ta shiga ka fita har ƙarya an yadda kai dan a daidaita wasu mutane. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Eh, islahin bainan nas shine kai ta in ma da kuɗinka ne ka saka kuɗi dan ka kashe maganar. Ce to yanzu duk dai maganar ta 10,000 ne. Ce to ka san talauci yana sa faɗa fa. Eh, duk wani wanda suke faɗa ba sa gaisawa, bari Alhaji wane ya kira su shan ruwa.
Ce duka yau kan na sake ji, ya ɗau 50,000 50,000 ya ba su. In ya ce su gaisa ma rungu mai juna. Kai mai ban ba magana da mutum ka ƙirga mun sabbin kuɗi ka ban. Ai magana ya ƙare, ya ce Alhaji magana nan da ya daɗe da an bari an bata da Allah. Eh, sa kuɗinka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.